Amma sai muke ji a wannan halin a majalisar tarayya ta ƙasa wai ana tattaunawa akan ƙara kuɗin haraji. Wai daga kashi 7.5 ana neman aje zuwa kashi 15. An ƙara kuɗin mai, wa ake biyan wannan ƙarin? Subsidy da aka cire, wa ake baiwa? Dola da ake bari tana tafiya, wa ke cin ribanta? Kuɗin da ake karba na boda, na port da ake karba, na custom da wane ne duty da ake karba, ina ake kaiwa? A tare da haka, a wannan ƙasar irin halin da talakawa suke ciki, har yanzu wai za a ƙara haraji, kuma za a kawo majalisa a yadda a sa hannu. Yau kai ne, jiya ba kai ba ne, gobe ba kai ba ne. Yau ka sa hannu, gobe wallahi kai ne za ka ɗanɗana. Talakawa dama sun san talaucin, sun ji ba daɗin. Yau kai ka hau kujerar, an sa ka ka sa hannu don ka ji daɗi, to da kai da 'ya'yanka za ka dawo, abin da aka bakan zai ƙare, ƙarshe kuma me za ka yi? Yau kenan ba wanda ya isa ya yi magana, in ka ihu ihun ka banza. Abin da aka ɗauko mana ajanda kharijiyya, wannan ba ajanda ba ce ta gida. Waɗanda suka yi zaɓe ba su yadda a yi irin wannan aikin ba. Sun yi zaɓe ne don su samu sauki, ba su yi zaɓe don a gallaza musu ba. Saboda haka wannan abin musulmai da wanda ba musulmai ba, mu talakawan ƙasa ba mu yadda ba. Kuma duk wanda ya wakilci al'umma ya je ya sa hannu, ba don al'umma ya sa hannu ba, don kanshi. Kuma duk wanda ya gallaza wa al'umma, Annabi ya riga ya addu'a a kansa. Ko yau ba mu yi ba, ba sai mun ce Allah ya yi maka kaza ba, ko Allah ya yi muku kaza ba, balle ka ce kana jin haushin mu mun yi maka addu'a kan mimbari. Annabi ne bakin da bai ya kuskure yayi addu'a. Kuma Allah ba zai bar addu'ar annabinsa ya faɗi banza ba. Ko kana tsammanin Allah ba zai ansa addu'ar annabinsa ba? Kai ma kana fatan ansa, balle na annabi? To Annabi ne ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta mishi. Duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya sassauta musu, Allah ka sassauta mishi. Saboda haka halin da ake ciki kenan. Wajibinmu ne na farko mu talakawa mu yawaita istighfari, mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakilu, mu yawaita la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kuma zama bai same mu ba, mu dukufa cikin addu'a kar Allah ya tabbatar da wannan shirin. Mu da muke nema a kawo sauki, tsadan mai na muna so a ce yayi sauki, buhun shinkafa a ce ya koma 50,000. Talaka da yake ɗan saran itacensa da gadinsa da leburancinsa da ɗan kasuwa da zai tsuguna ya tashi da mai ɗan ƙaramin albashi ya samu abin da zai ci hankalinsa ya kwanta. A wannan bala'in ake so a ƙara wani bala'in. Rashin tsaro bai gama ba, ba a gama da rashin tsaro ba, hankalin talakawa bai kwanta ba, asibitoci ba a natsu ba, hanyoyi ba a natsu ba, ba wutan lantarkin aka natsu ba. Me aka natsu da shi? Me aka yi wa talakawa na bayan? Me aka yi? Yanzu an cire subsidy wajen shekara da wani abu. Ina wani abu babba da aka ce gashi an yi da subsidy? Ko kun gani? Ban gani ba. Ko kun ji? Ni ban ji ba. Sai dai na san an ɗan raba shinkafa, an ɗan raba taki, ko wayannan ƙananan abubuwan ban sani ba a ciki ko a wajen shi, wallahu alam. Amma wannan hannun mutum nawa ya isa? Saboda haka zama bai same mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a ranar Juma'a akwai lokacin da Allah yake ansan addu'a. Malamai suka ce wannan shine daga la'asar zuwa faduwar rana. Wannan lokacin na ansan addu'a. Ina roƙonku, duk wanda yake jin sauti na a kusa ko nesa, mu sa wannan kadiyar cikin addu'ar mu. Wannan dokar Allah ya tabbatar da ita wannan ƙasa. Wannan ita ce buƙatar mu. Wannan halin da ake ciki, a bari talakawa su